Hello, assalamu alaikum. An Suwaiba, ina wuni?
To ke yaushe zaki zo ne? Haba da Allah, kin san dai ina son ganin ki ko? To yanzu ya kike so na yi?
Wai har yanzu mijin naki ma bai dawo ba?
Ke waye ga ranar dawowarsa? Kin san an riga da an rufe bodoji fa. Daga jiha zuwa jiha ma an rufe shi. Ballantana wajajen jirgin sama. Duk an rurrufe. Kin gani? Ai ba ma shi da ranar dawowa, bari in gaya miki. Tunda ta riga da ta rutsa da shi.
To shikenan, insha Allahu zan ƙoƙarta na ga na zo, kin ji?
Kin ga tunda ni dai yanzu na samu kaina a kaɗaici. Ki zo mu zauna ki ɗauke min kewa mai hiran mu.
Tunda na ce miki zan zo, zan zo, kin ji anti, dan Allah.
To shikenan. Okay.
Ke Suwaiba. Ya haka? Me haka ne? Sai ka ce wani wanda kika ga dodo kamar kin ga bako kuma da biki sani ba. Kina ta wani rarrabe, kina wani bin gefe.
Wai ma ni ta ina ka biyo ka shigo garin nan ne?
Ta yanda kowa yake bi. Suwaiba, ni mamakin da kike bani. Mijinki ya fita baya nan, baya gari, a rufe boda. Allah ya taimake ni na sun lulluɓo na dawo, zan taimake ki ma miki maganin kadaici. Maimakon ki murna, amma sai wani rabe rabe kike, kina ta wani kallon abun nan, ba ma kya farin ciki da dawata.
Amma dai ka san abin da yake faruwa ko? Ya kamata a ce kai ma ka je ka killace kanka tsawon kwana 14. Ha? Kawai sai ka shigo min gida haka.
Nan Jigawa, daga Jigawa kawai shikenan sai a ce sai na killace kaina. Wai me ke damin ki ne? Ina na je? Daga Jigawa zuwa Kano sai a ce mutum sai ya wani zo na wani killace kai, in killace kai a ina?
Ba fa a magana da ƙarfi kusa da kusa, dan Allah ka dan matsa. La ilaha illallah, shikenan.
Suwaiba. Suwaiba, ya haka ne?
Dan Allah ka dakata a nan mana. Aha. Wai yaya haka ne? Ha, sai fama bibiya ta kake yi ne. Ciwon nan fa akwai shi fa. Akwai shi fa. Shikenan dan ba ni da galihu ba sanarwa, kawai ka tafi can ƙasar waje ka haɗu da wasu, ka zo kawai ka nana min a cikin gida.
Suwaiba. Ni mamaki kike bani kawai yanda kika firgice kamar wata mara gaskiya. Daga na dawo gida ban fa yi miki musun cewa babu ciwon nan ba. Haba Suwaiba. Ni mamakin da kike bani, kin fi kowa sanin wace jiha na tafi. Jigawa sai ta zama tashin hankali. Jigawa da Kanan nan shekara nawa da raba su? Da fa gari ɗaya ne. Inda a lokacin banewa ba magana a cewa akwai takunkumi na tsakanin gari da kaza da gari kaza. Ha, amma ki riƙa gudu na.
Jigawan da ka je Jigawan, mutane nawa ne ka haɗu da su 'yan ƙasar wajen naka? Eh, kuma cutar na an riga da an faɗa da baka ba nuna take ba. Mutane nawa kai mu'amala da su? Shikenan kawai sai ka tawo min ba sanarwa.
Bayan an rufe boda, kai ta yaya ma aka wai dan mala'ika ta hone ne?
Ya aka yi kika san da su ne mu'amala? Ni fa lafiya ta kalau fa, ba ni da matsala.
Ban gane ba. Ka daina matsowa fa. Alamomin ta fa sun riga da sun nuna a jikinka.
Kaman ya ga alama?
Ga alama, ka je ka killace kanka tsawon mako 2. A'a.
Me alamomin ta?
Farko za ka fara da tari, sannan ka fara da yoyon majina, toshewar numfashi, tari, ƙirji, don Allah don annabi ka rabu da.
Duk wanne ne a cikin su? In banda atishawa, atishawa kuma na riga na saba.
A ina, banda irin wannan.
Ash!
Wai Allah na, shikenan.
Hesh! Hesh! Sai ba. Ki buɗe ƙofa. Wani irin iskanci ne wannan eh?
Ka san me?
Cikin fada.
Wallahi in na ganka wani ƙara jin nishaɗi nake yi. Kai ni fa bari in gaya maka wani abu a rayuwata. Na yi daidai da samun dacen irin namijin da nake so.
To alhamdulillah, dama har kullum Suwaiba abin da nake ta so in tambaye ki. Na san kowane mutum a duniya yana da zaɓi, yana da abin da yake so, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kowane namiji zai kaje yana da burin in san samu yin aure mace iri kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Haka zalika kuma mata. To shine nake so in ji dan Allah ba dan ganin idona ba. Menene zaɓin ki kike da buri a baya a cikin samu namiji mai irin yanayi kaza? Ina so in kika jero min na ji cewa shin ina daga cikin abubuwan da yake da buƙata a namiji ko dai a haƙuri zaki kawai dai ki karɓe ni tunda Allah ne ya baki. Eh?
Ai bari in gaya maka, ai kai ne zaɓina. Me da cewa wasu mazaje, namiji ɗaya fa zan aura, kuma kai ne kakana. Don haka bari in gaya maka, kwantar da hankalinka zan kayi min irin namijin da nake so ne. Ka gane ai. To shi ne.
To a ɓangaren sana'a wata sana'a kika so a ce mijin zaki aura yana da ita?
To, ni dai na farko kaga sana'a ka taimu. Domin ina son in samu mijin da ike wannan sana'ar. Kuma Allah ya sa na yi dace, na samu.
To, kamar yadda kika ce haka, tabbas na sani mata da yawa sukan so a ce wata ta ce ta fi son ta ga mijinta direba ne, wata ta fi son ta ga mijinta iri kaza ne, wata ta fi son ta samu mijinta iri kaza. Sana'a ta fa fatauci ne, tafiye-tafiye ne fa.
Kaga bari in gaya maka, na farko dai ina son namiji mai tafiye-tafiye don ba na son namiji mai kullum ya zo yana zaune ya dame ni a gida. Gwara a ce ya yi tafiya, kaga ran da za ka dawo ina muradin ka kana muradina. Za ka ga wani ƙyale-ƙyalen soyayya da wani shauƙi na soyayya yadda ka san a ranar muka fara haɗuwa.
Ba anya Aliyu ba matsala kuwa?
Mene matsala ciki?
Ya mata yadda za ka ga irin suna mararin mazajensu in an yi aure ba ta so ya matsa ko nan da can, in ya fita ai ta waya, kana ina, yaushe za ka dawo. Amma ita ta fi son mai tafiye-tafiye kuma kai abin ya burge ka.
To ai soyayya ce. So take ita ta ga me za ta yi ba da Allah kai ka fi son irin al'adar matan nan da ka fita waje a riƙa dankaro ma kira ana ta cewa da wai ina ka tsaya ne haba. Kai ga abin da take ga maka tanadi take so ta yi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma cewa ziyara da fashi tana da soyayya. To kaga ko wannan ma ya share komai. Dan haka in aka daɗe ba a haɗuwa ɗin nan a zo a ci gaba da abubuwa ita ta san me ta yi min tanadi. Wannan yarinyar na san ba wai soyayyar bace ba, a'a magana take yi ne ta idan ka tafi in ka dawo za ka ga sabon salo.
Lallai dai da wannan saboda yawan taron nan kuma wani lokaci har raini ma sai ya kawo.
Kai a ba ta zama a gida kawai ga ta yare da gaja yau ba za ka fita ba ne.
Kuma haka ne fa gaskiya.
To kullum an ganka, kullum an ganka.
Lallai dai kam.
Amma ka ɗan yi nisan nan ka yaɗe baka ana ta mararin ka in ka dawo wannan yarinyar yanzu duk inda na tafi na je na dawo an yi auren ai za a ga tarba. Haba Alhaji.
Dinga guduna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ka sani.
Ali.
Na'am.
Kai fa na gani.
To ba za ka gani ba tunda na zo?
Bagatatan haka kuma.
Ina ta sallama wala, assalamu alaikum. Me haka? Kana nufin kai ma wannan matsala ta shafe ka?
Baka ji bayanin da ake bane? Na a kare kai.
To idan ina jin bayanin a kare kai, fi sabilillahi me amfanin haka? Yaya addinin musulunci zai zo da musabiha, kai kuma ka bani dungulmi? Shi kuma a wani nasin ya zo, a cikin Alkur'ani ko a wani hadisi? Malam, ban kalubalanci matakan kariya ba, amma an za a yi musabiha kawai, in ba za a yi musabiha ba maganar dungulmi babu ita, ba ta zo a kowane nasi ba. Bai kamata a ce fi sabilillahi kai da addinin ka kuma sai a baka wata sabuwar tarbiyya daga wani guri wanda ba halattacciya ba, kuma kai kuma ka ɗauka ka ce zaka araka ya fa. In ana gudun kar a kamu da ciwo a haƙura. Kuma me ya hana ka ka ajiye hand sanitizer din da ake ajiyewa? Eh, ka ajiye ruwa mana da sabulu a bakin gurin naka, kowa zai wanke a riƙa gaggaisawa. Ha?
A to ai dawowa kai.
To dawowa daga ina?
Na san baka nan.
Ban gane ba gari nake ba. Jigawa? Jigawa fa naje fa. Ya ilahi alamin, daga Jigawa. Daga Kano da Jigawa mai bambanci ne wai dan Allah da Annabi sai zama abun gudu.
A to na san da abin da ka zo kuma sai in dadumi hannu in baka.
Ba da abin da na zo sai lafiya. Lafiya ta lau, ba da matsala. Ikon Allah, yanzu mu din da ake ganin mu abun sha'awa mun fita mun je turan mun dawo, yau kuma mu ake gudu ake wannan sabule sabulan.
Zuwa zai zo mu'amala da nawa.
To kai da nake tunanin ma da in zan koma China da kai za mu tafi.
Ina?
To me?
Ai, can ga su gada wai zo mu ya ji kiɗan farauta. Muna nan. Eh. Allah tsare.
Ka gura mana in ji inda za a al'amarin nan sauka.
To ai kuma ni yanzu shirin fita ma nake wallahi. Dama unguwa zan yi. Wallahi gama. Zan kulla wajen. Yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello?
Amina.
Assalamu alaikum, aunty.
Ina ina ne?
Kin ganni fa wallahi yanzun nan na fito daga gida, na shirya fa zan kamo hanyar gidanki. Wallahi.
Kin fa san mutumin nan ya dawo garin nan? Ai in gaya miki ya dawo garin nan. Ni ma ba zato ba tsammani ya zo min afujaja. Daga ganin sa in gaya miki, kin san ya kamu da ciwon.
Ya harbu fa kika ce?
Ai alamunsa gaba ɗaya ban yarda da shi ba, yana da wannan ciwon.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ku Anti Suwaiba, ai kawai ki ce min zuwa gidanki ai ba zai yiwu ba. Haka kurin ina zaman zamana?
Me kike faɗa, Amina? Haba Amina, ya za ki ce ba za ki zo ba? Yo, idan ma ba ki zo ba, ni zan ɗauko ƙafafuwa na in fito in zo in same ki, domin ba zan zauna da mai lalura ba, ciwo ya kashe ni ina ji ina gani.
Tabɗi jam. Kika ce fa ya harbu da corona fa, ba wata cuta ba. To kuma gashi ya je gida. Ai kenan kin riga da kin ɗauki cutan. Kenan ni kaina idan na taka na je gidanki, to dole fa in kamu da cutan nan. Kin ga in na dawo gida in zo in harba mutanen gida. Gaskiya Anti Suwaiba, sai dai ki yi haƙuri. Ni dai Allah ya ba ku lafiya. Kawai dai ki haƙuri dai kawai a.